Ku tsaya ku ji su waye 'yan ɗariƙa a wurin 'yan izala, sannan kuma su waye 'yan izala a wurin 'yan ɗariƙa. Baya, let's go.
Ba a bin ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah, ba a cin yankansa, mushe ne, ba a masa sallama don mushriki ne, ba a bashi aure, ba auren yar Tijjaniya. In ya mutu ba za ka yi sallan gawansa ba, in ya mutu ba za ka ce Allah ya ji kansa ba, sai dai ka ce sannun mu da haƙuri. Wannan shine ka fahimci la ilaha illallah, kana da aƙida daram.
Ka ji matsayin ɗan ɗariƙa a wurin ɗan izala, to bari kuma ka ji matsayin ɗan izala a wurin ɗan ɗariƙa. Baya, let's go.
Na rantsi da Allah, ya rantsi ma Qur'ani, shugabannin yan Yusuf limaman yan izala daraja gurin Allah. Na rantsi da Allah, kai baka san izala ba ne. Kai ku ba da kun san me sharrin izala, da kaga dan izala sai gaban ka ya faɗi. Bam ya fi sauƙi akan dan izala, domin shi bam zai kashe ka ka tafi aljanna. Shi ko dan izala zai kashe imaninka, ya raba ka da iyayenka da yan uwanka. Na zo garin nan ne saboda yan izala da salabata tutun kafirai ne. Allah bai karɓan sallar su da azumin su da zakkan su da hajjin su da farallar su da nafilas. In sun mutu a kabari suna koma aladu da jakuna da karnuka da birai. Shi yasa na zo in fallasa yara dan su gudu su ba su. Allah in sun ce ni arne ne, na ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Idan ba su yarda da wannan kalma ta ba, na ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, mu da iyayenmu mu ne musulmai, kuma mu ba mushrikai ba ne, mu ba yan bidiya ba ne. Na rada da girman wa'annan alqur'anan, mu muke koyi da Annabi Muhammad. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, masallatan mu ne irin masallatan manzon Allah.
To a taƙaice dai kamfanin izala ya tsine ma kamfanin ɗariƙa, sannan kuma kamfanin ɗariƙa shi ma ya tsine ma kamfanin izala albarka. Saboda haka ba za ka taɓa zama cikakken musulmi a wurin waɗannan mutanen ba sai ka bi kowannen su abin da yake kira a kai. To don haka yanzu gare ka, in kana son zama musulmi, sai ka zama ɗan ɗariƙa, sa'annan kuma sai ka zama kuma ɗan izala kuma at the same time. Wanda ni kuma na san ba abu ne mai yiwuwa a ce ka zama ɗan ɗariƙa at the same time kuma kana matsayin kuma ɗan izala. Kuma wani abin da kai cin guda ɗaya shine duka wayannan malama, duka wayannan ƙungiyoyin guda biyu, duka wayannan kamfanonin guda biyu sun yi imani da littafan hadisin Bukhari da na Muslim, sun ce gaskiya ne. Izala suna akan Bukhari da Muslim, ɗariƙa suna akan Bukhari da Muslim, amma kowannen su ya ce kowane ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, kowannen su ba akan daidai yake ba. To yanzu tambaya ta gare ka, kai mai sauraro na, ka auna kalaman da wayannan bayin Allah, wannan kamfanonin guda biyu suka aibata ma junansu, sannan ka kuma koma wancan ayan da ke cikin Suratul Baqara. Maimakon ku gane cewa girman Annabi Muhammadu, matsayin shi da kuma daraja Annabi Muhammadu ta wuce wani karabitin mutum iri na irinka, wai ya zai ce wai ya ruwaito, wai an ce ya ce ya ce. Daraja Annabi, kai ko common president Bola Ahmed Tinubu, wallahi kayi kaɗan yau nan ka zo ka ce wai ya ce ma kaza. Kai ɗin banza, kai ɗin wohi. Ai darajar shi ta wuce saƙon shi ya biyo ta wannan ka ta bakinka. Ballantana darajar Annabi, wai magana shi ta biyo ta hannunka, wai sai ka je ka binciko, wai wanne ya ce ma an ce kaza, shi ma wanne ya yi mai shi ma. Kai, da hankalinmu da tunaninmu da kuma zuciya muke tunani, ba da duwawu ba. Ku faɗa ma mabiyan gaskiya, ku faɗa ma al'umma gaskiya, ku faɗa masu Ƙur'anin da Allah ya kawo musu, ku faɗa masu abin da Annabi ya sayar musu. Wallahi za ku shari'a da al'umma ku gaban Allah gobe alkiyama in dai kuka ci gaba da ɗora su akan littafan hadisan Bukhari da Muslim. Wallahi duk wanda ya ce maka wai in an shiga wuta za a fita, wallahi cutar kai. Malaman nan naku da ke ce muku wai in an shiga wuta, musulmi in ya shiga wuta, to dama mi ma ya kai musulmi wuta? Anya musulmin ne kuwa? Anya musulmin ne kuwa? Mi zai kai musulmi wuta? Allah fa cewa ita wannan wutar uiddat lil kafirin, uiddat lil kafirina. Kai musulmi mai hankali, mi zai kai kama wuta farko? To haka in an ce ma wai in ka shige ta zaka fita, to tabbatar zaka shige ta ne ba kana musulmi ba, sai kana kafiri. Da haka magana da malama ke faɗa muku kuma suka jingina wannan ƙarya zuwa ga Annabi, wallahi sun cutar da rayuwarku, sun cutar da kuma zukatanku. Hasaliyan ma magana a cewa in an shiga wuta wasu kwanaki ne ƙidayayyu za ka shiga a hora ka da irin laifinka, sannan a fiddo da kai a kai ka aljanna. Wallahi wannan maganar Yahudu da Nasara ce. Mutanen cikin Qur'ani Allah ya kawo mana ita domin mu ɗauki izina, mu hankali. Ga ayoyin gabanku, amma malama sun lalata tunaninku. Magana a ce wai in an shiga wuta za a fito bayan wasu kwanakai ko wasu watanni ko wasu shekaru, Wallahi wannan magana banza ce kuma magana wofi ce, kuma kwata-kwata wannan magana ba ta da asali cikin addinin Musulunci. Amma kafin ya nisa, bari ku ji abin da Allah da kanshi yake faɗi akan masu irin wannan maganar. Allah ke cewa cikin Suratul Baqara: wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudatin. Kuma sun ce lan tamassana an-naru, wuta ba za ta shafe mu ba, illa ayyaman ma'dudatin, face ma in za ta shafe mu sai wasu 'yan kwanakai kidayayyu. Allah sai ce a tambaye su masu irin wannan maganar, ko walau Kiristoci ne ko Yahudawa ne ko kuma Kiristocin da ke cikinmu ne musulmai. Allah ce a tambaye su: attakhaztum inda Allahi ahadan? Shin kun yi wannan alƙawarin da Allah? Kun riki wannan alƙawarin na in kun shiga wuta ba za ku fito ba? Kun yi wannan alƙawarin? Wallahi ba ku yi shi ba. Babu inda kun yi shi da Allah, babu, walau cikin Attaurar ko cikin Injilar ko kuma cikin Ƙur'anin, babu. Wallahi a ce maka wai ranar gobe kiyama a cikin jinsi na mala'iku ko cikin jinsi na aljanu ko cikin jinsi na mutane, wai akwai wata halitta da Allah ya yi wacce bayan ya rubuta maka sakamakon shiga wuta, ya baka littafin ka, ya ce ka tai wuta, wai a samu wani ko wata ya zo ya tsaya gaban Allah ya ce yana neman alfarma abuwa ne ya tai aljanna. Wallahi Allah bai yi wannan halittar ba. Idan har Allah ya hukunta ya rubuta, wallahi ba wanda zai iya ɗauke ka. To mutuncinka shi ne ka bi Allah. Mutuncinka maganin kada a yi to kada a fara, maganin kada a yi kada a fara. Tsakaninka da Ubangijinka, ka lallaba ku rabu lafiya, ka lallaba ku haɗu lafiya, ka lallaba ku haɗu lafiya. Amma duk wanda ya ce maka wai za a cece ka gobe kiyama, wallahi ka ce mi Allah ya isa tsakanina da kai. Duk wanda ya ce maka wai in ma ka shiga wutan to za a cece ka, ma me kai ka ma shiga wutan? Duk wanda ya ce maka za a cece ka in ka shiga wutan a je a hiddo ka, ka ce mai Allah ya isa, ban yahe ma ba. Kuma daga ranar ka yanke dukkan alaka da shi, domin wallahi wannan ko kaɗan ba masoyinka ba ne ba. Kusan abin da Allah ya saka muku, kusan abin da malama suka rubuta, suka yi ma annabin ku ƙarya suka ce in ji shi.